Kurakurai 12 kada ka yi su a farkon zamantakewa ko a farkon soyayya. Assalamu alaikum, sunana Fatima Jibrin. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo namu. In kallon ka kenan na farko, to ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun bidiyon mu a duk lokacin da muka ɗora. A yau wannan bidiyo ina tare da kurakurai guda 12 wanda kada ka yadda ka yi su a farkon zamantakewa ko a farkon soyayya. Akwai kurakurai da dama wanda suke haddasa rashin jituwa da kawo ƙarshen zamantakewa ko ƙarshen soyayya. Akwai su da dama wanda mu muna kau da kai a kansu, wanda bai kamata mu dinga kau da kai a kansu ba. Wani zamantakewan zaka ga yana ta lalacewa, yana ta lalacewa, yana ta lalacewa, ka rasa ina ne makama. Ƙila in ka yi sa'a ka samu ƙila a cikin waɗannan abubuwan da zan faɗa su ne matsalanka, sai ka yi ƙoƙarin yadda za ka yi ka gyara. In wanda kake ka yi dama ya riga ya lalace, to in za ka fara wani a nan gaba, kada ka sake maimaita kuskure. Na farko, ka zama mai iya sarrafa tsoronka. Iya sarrafa tsoro shine, tsoro ne yake sa mutum ka haɗu da mutum sai ka ce sai ka canza shi dole ya zama yanda kake, kana tsoron kada ka rasa shi. So in bai zama yanda kake ba, kana ganin za ka iya rasa shi a kowane lokaci. Kana ganin za ka iya rasa shi a kowane lokaci, to tsoron nan ya kamata ka fara controlling. Komai a hankali ne, ba wanda yake 100% perfect. A hankali a hankali ne kake iya canza mutum. Canji ba zai zo maka at once ba. Wani garin ka canza mutum, wani yana nan yana saboda wannan tsoron yana cin shi, sai ai shi yanzu yanzun nan dole mutum sai ya canza. Ba wanda zai canza dole, sai yau da gobe aka ce ta ƙi wasa, in ji Hausawa. Kuskure na biyu shine ka zama mai kau da kai akan aibinta. Aibi ta, in na ce aibi ina nufin kowa yana da aibi, kowa yana da kurakuran da yake yi a rayuwa. Kana da kurakuran da kake yi a rayuwa, ina da kurakuran da nake yi a rayuwa, shi ma wancan yana da kurakuran da yake yi a rayuwa. Mu zama masu kau da kai ma juna. Ba kowane kuskure ba ne za mu fara shouting, mu fara complaining, ni wannan abun kaza, ni kaza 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 kaza. So mu zama masu kau da kai akan kurakuran abokanan zaman mu. Kuskure na uku shine ƙarancin sha'awa. In na ce ƙarancin sha'awa, wannan ina yi da ma'aurata ne. Ƙarancin sha'awa yakan iya zuwa ma mace ko yakan iya zuwa ma namiji a kowane lokaci. Na farko, gajiya yana sa ƙarancin sha'awa, sannan shiga wani hali na tashin hankali yana sa ƙarancin sha'awa, sannan yanayi ma yana sa ƙarancin sha'awa. To idan irin haka ya faru, ya kamata a farkon zamantakewa mu fara ba ma juna uzuri. Idan na ce ba ma juna uzuri, shine mutum ya ɗaga ma matar shi ƙafa ko mace ta ɗaga ma mijinta ƙafa in yana cikin wannan hali. Don ana samun ƙarancin sha'awa, ba wai kuma ka je ka dinga zarge-zarge ko ki je ki dinga zarge-zarge. A'a, akwai yanayin da yakan zo ka ji baka son ma kwata-kwata, ba ma baka da sha'awar, ba ma ƙaranci ba, kwata-kwata za ka ji ba sha'awa. To mu dinga ma juna uzuri. Kamar maza, Idan ka nuna ma matanka tana cikin wannan halin, ka matsa mata, zai zama ta fara tunanin dama abin da ya sa ka aure ni kenan. Gara idan tafiya ta yi nisa, ita da kanta idan ta karanci yanayin buƙatunka, in tana son ka kuma tana son ku zauna lafiya, zai ta iya yiwuwa ko da tana cikin wani hali ba za ta nuna maka ba don ta ga ta biya maka buƙatunka. To yin wannan uzuri yana da matuƙar amfani a zamantakewa. Abu na huɗu shine ka kasance haƙiƙanin kai. In na ce ka kasance haƙiƙanin kai, ina nufin ka kasance kai ɗin yanda kake, ba wani abu da ka ara ka yafa. Duk Bahaushe idan na ce ba wani abu da ka ara ka yafa, na san zai fahimci abin da nake nufi. Ba wani abin da ka ara ka yafa yana nufin ba wani hali da wanda ba naka ba ne kake yin shi na dole saboda ka ja hankalinta. Na farko, kaman za ka ga wani marowaci ne, ƙazami ne, ba shi da kirki, amma duk zai aro kyauta, ya aro halin kyauta, ya aro halin tsafta, ya aro abubuwa da yawa ya zo mata da shi. Ita lokacin da za ta aure ka, wannan sabon mutumin da ka ara, kai rigan sabon mutumin nan da ka ara ka sa shi ta aura. Sai zamantakewa ya yi nisa, sai ta gane cewa ashe wannan ba mijin da na aura ba ne, ya komi ya zama opposite. Ko ni ne ba zan zauna da kai ba, maganan gaskiya kenan. Na auri mai kirki, mai tsafta, mai iya soyayya, sai in zo in ga komai zero. Wallahi ba zan iya ba. So ya kamata ka fito a ƙazaminka, ka fito a mara kirkinka. In mafaɗaci ne kai, ka fito mata a mafaɗaci ne kai. In za a yi, a yi, in ba za a yi ba, ba za a yi ba. Idan ta nuna bata karɓe ka ba, ya nuna cewa tabbas ba abokiyar rayuwanka ba ne. Akwai wacce tana nan da faɗanka da komai da komai, haka nan take son ka, kai ɗin take so. Ya kamata mu dinga kulawa da wannan. Abu na biyar shine rashin iya magana ko rashin ba da daman yin magana. In na ce rashin iya magana, mutane da yawa sun san abin da nake nufi da rashin iya magana gaskiya. Za ka ji an ce wane bai iya magana ba. In aka ce mutum bai iya magana ba, yana nufin komai kawai ya zo bakin shi zai gaya ma mutum. To kana da mace budurwa ka ko mata, rashin iya magana yana lalata zamantakewa. Kar yaɓo abu ka yaɓa mata. Haka ke ma mace, rashin iya magana ya ma fi yi mana illa mu mata, saboda mu mata muna iya tolerating rashin iya maganan mazajen mu, amma maza ba sa iya tolerating rashin iya maganan mataye fa. Wallahi ba sa tolerating. Saboda me? Za ka ga da wuya mace ta fito ta ce maka mijinta bai iya magana ba, sai dai wasu a gefe su gani su faɗa. Za ta yi tolerating. Da ya yi mata ɗaya biyu, in tana son shi za ta ɗau ɗamarar zama da shi. In yayi za ta ce ai halinka ne, ka saba dama, ni wannan ne na saba ji. Amma idan bata in ka ji har ta fito ta faɗa cewa mijinta bai iya magana ba, to wallahi ya ƙure ta ne. Amma namiji bai da wannan haƙurin. Duk sanda yake ma mace, rashin iya magana na zubar da darajar ta to zero level a wurin shi. Ya kamata mu gyara, mu dinga tauna magana kafin mu dinga mayar ma da abokanan zamanmu, ko budurwa ne ko mata ne. Don rashin iya magana ba mata ko budurwa kaɗai ba, zamantakewa a cikin mutane, 'yan uwa, kai har iyaye. Wallahi rashin iya magana zai sa ka dinga ɓata musu rai, kana yawan ɓata musu rai. Kuma yau da gobe kana yawan ɓata ma iyayenka rai, ba za ka ga daidai ba. Ko rashin ba da dama a yi magana. Rashin ba da dama a yi magana shine matarka ko budurwa tana da damuwa wanda ba wanda za ta iya gaya ma wa sai kai. Kai ɗin nan kai take gani, kai za ta iya gaya ma.
Damuwarta. To kuma kai ɗin nan baka da lokacinta. Mata da yawa, wannan halin naku na maza yana sa su shiga depression. Ka zauna da matanka, ka ba ta dama ta yi magana, kar ka katse ta, ka barta ta kai aya. Tana sa ran hope ne fa yasa za ta gaya maka damuwanta, saboda tana tunanin ko ba za ka yi mata maganin damuwanta ba, at least za ka gaya mata magana mai daɗi da zai sanyaya mata zuciya. Maybe a cikin maganganun nan da kake gaya mata har ƙwaƙwalwanta zai yi settling, ta gano mafitan damuwanta da kanta. Amma maza ba ku da lokaci. Abin takaici, abin mamaki shine mutum yana da mace a gida, ƙila mata ɗaya, biyu, uku, har huɗu, bai da lokacinsu, amma kuma yana da lokacin budurwa a waje. Yana da lokacin budurwa a waje, zai iya bata awa 5 a yini yana yawo da ita, yana faranta mata rai. Matarka ta gida ba za ka iya bata minti 30 ka ji damuwanta ba. Gaskiya ya kamata mu gyara sosai. To duk wannan abubuwan a zamantakewa, musamman farkon zamantakewa, yana saurin lalatawa gaskiya. Gara idan aka ce zama yayi zama, to akwai wanda za su iya tolerating, amma ni fa ko zama yayi zama fa akwai abin da ba zan iya tolerating ba fa. A matsayina na mace, maganan gaskiya, ba zan iya tolerating ina da miji bai da lokacin da zai ji damuwa na ba, bai da lokacin da kawai ni ba ni da wani amfani a wurin shi. Ta yaya? Abin da ya sani kawai in ya dawo gida ta ba shi abinci ta ci, ya ci abinci, ta biya mai buƙata. Maza, ku ji tsoron Allah, don Allah mu dinga gyarawa, ku taimake mu, ku ne iyayenmu, ku ne mazajenmu. Abu na shida, ko in ce kuskure na shida a cikin kurakuranmu guda 12, shine rashin gaskiya da ɓoyewa juna sirrika. Rashin gaskiya da ɓoyewa juna sirrika. Misali, rashin gaskiya shine akwai namijin da zai zo neman aurenki, zai ce miki, ke ne mace na kaza da zan aura, ke ce mace ta biyu da zan aura. Maybe zai iya ce miki, ‘ya'yana biyu, matana ɗaya. Aurenka nawa? Aurena biyu, ke ce aurena ta biyu. Sannan a haƙiƙani fa shi abin da ya gaya mata kenan, amma a gaskiyan magana ƙila matan shi uku, ita ce ta huɗu da yara 10. Sannan a ke zai aura na huɗun ma, in bincike ya bincike za a gane kafin ke ma ya auri wasu da dama ya saki. Wannan sirri ne da ya kamata ta sani, sirri ne da ya kamata ta sani, saboda ko ba daɗe ko ba jima, in dai har ka aure ta, dole za ta sani, dole za ta sani. Kuma daga ranar da ta sani, ta gane cewa a farkon nemanta da kai ƙarya kai mata, ka ɓoye mata wani sirri, daga ranar za ta ɗau ɗamarar rabuwa da kai. I'm telling you, ina gaya muku halin mata ne. Daga ranar za ta ɗau ɗamarar rabuwa da kai ko ta wani hali ne. Saboda to me, wanda zai ɓoye maka irin wannan sirrin da ya danganci aure da zamantakewan aure zai iya kashe ka. Mazan yanzu suna neglecting wannan abin, suna ganin kaman ba wani abin damuwa ba ne, ai in ta riga ta zo, ta riga ta zo. Ba macen fa da inda ta zo ta riga ta zo. Babu wannan macen a rayuwar nan na duniyan nan da muke ciki. Idan an ce a da an samu, ba zan yi musu ba, amma a yanzu babu macen da zaka ce idan ta zo Ta riga ta zo, sai yanda kai da ita. Ƙarya ne, ƙarya ne, ku daina yaudaran kanku da wannan. Ka fito mata a mutum, gaskiya ni aure na 9, aure na 10, yara na 20 da kaza, ke ce aure na ta kaza, yanzu mata kaza ne a gidana. Ko da ta zo ta sani, tana sane ta aure ka, ko da ta ji daga baya ba zai surprising ɗinta ba, saboda already ka riga ka gaya mata dama. Dan Allah mu kiyaye wannan. Abu na bakwai, ko in ce kuskure na bakwai a cikin kurakuran da muke yi a farkon zamantakewa ko a daɗaɗɗen zamantakewa, tunda dukkan zamantakewa zamantakewa ne, shine haɗa matarka ko budurwarka da matarka ta baya ko da budurwarka ta baya. Idan ka ce za ka haɗa matarka da budurwanka, matarka yanzu da kake aure da ko da matarka wanda ka riga ka rabu da ita, abin akwai ciwo fa, za ka zubar da mutunci if care is not taken. Idan ba kai hankali ba, za ka zubar da mutuncinka, mutuncinka zai zube kurku. Saboda me? Tunanin da zai fara zuwa mata farko shine, kana son matan naka ka rabu da ita? Idan macen arziki ne, me yasa ka rabu da ita? Saboda zaka ji wasu mazan suna cewa ni ba haka matana take min ba, ko ba haka matana ta saba min ba. In kana so ka zauna da yanda ka saba, me yasa ka rabu da ita? Shine tambayan. In kana son ka zauna da yanda ka saba, me yasa ka rabu da ita? Ya kamata a cikin zamantakewa a cire wannan maganan. Ba maganan wani tsohuwar budurwa ko wata tsohuwar mata. Wancan in ka san da sauran gugguɓin santa a zuciyanka, ni bana advising ɗinka kai aure a lokacin. Ka zauna ka natsu har ka cire ta, ka yi fighting ɗin cire ta a zuciyanka, ka yi ƙoƙarin cire ta a zuciyanka har ka natsu, ka daina tunaninta kafin ka yi wani aure. Shine abin da zai ceci zamantakewanka. Amma idan ka je kana gaya ma amaryanka cewa ai kai matanka ba haka ta saba yi maka, wata rana za ta gaya maka maganan da za ka yi da ka sani. Saboda yau da gobe zuciya zai tunzura ta ta gaya maka wani mummunan magana. Ba zan faɗi ko menene za ta iya gaya maka ba, amma ka shirya wata rana za ta iya gaya maka. Abu na takwas shine kar ka zama mai yawan naci da yawan buƙata. Abin da nake nufi da naci shine idan budurwa ne, ko da yaushe kana ƙofar gidanta, ko da yaushe waya, ko da yaushe text. Idan mata ne, ko da yaushe duk inda zaka, wance zo ki raka ni, duk inda za ta tare za mu tafi. A zamantakewa ana so a ba mu juna space, a ba mu juna space ta yanda za mu shaƙi iska mai kyau. Ba wai na ce ana tare da kai gurɓataccen iska ake shaƙa ba, amma yau da gobe ta ƙi wasa. In so samu ne, ni zan ma ba ma ma'aurata shawara, in kana da mata, ka ɗibi kwana 2 ka ce wance ki bar min yara, ki je gida ki huta kwana 2, ki je cikin 'yan uwanki, duk wani ziyare-ziyare da zaki ki yi, ki bar yaran nan, ki bar ni da su. Saboda me? Tun da ta haifi yaran nan, in sun kai su 10 haka ita take kula da su. A shekara ko a wata 6 ka zaɓi rana 2, kwana 2 ko irin zuwa sati ɗaya, wance ki je ki huta, ki yi isasshen bacci. Za ta ji daɗin haka, za ta san kuma kai mai kulawa ne. Amma kullum ana manne, kullum ana manne, ga yawan buƙata. Akwai matan da in ka ce na tafi, Kana furta "Na tafi, sai an jima, sai na dawo," ta yi maka addu'a, Allah ya sa a dawo lafiya, Allah ya bada sa'a, ta fara hidiman ka kenan har sai ka ce salamu alaikum. Na farko ta san ka, kana dawowa zaka ce abinci, ruwan wanka, ruwan sha, miƙo min remote, duk a lokaci ɗaya, a cikin minti ɗaya zaka lissafo mata waɗannan abubuwan. Tana rawan jiki, za ta ajiye abinci, za ta ajiye ruwan sha, har ruwan wankan ma sai ta ajiye shi sabida kada ta yi kuskure. Amma duk da haka bata tsira ba. Za ka je ka yi wankan ka dawo, miƙa hannu kawai za ka yi kan ka zauna ka ɗauki remote. Tana can tana lallashin yaro, tana so yaro ya yi bacci, kai kuma za ka kira ta, "Wance, zo." Ita kuma, Allah sarki baiwar Allah, ta zo da gudu, "Mai gida, gani, miƙo min remote ɗin can." Miƙo min remote ɗin nan. Ran da ta gaji za ta yi tsaki ne ta juya ta farka a nan a zaune. Ina gaya muku maganan gaskiya ne, ba wai mata ina cewa ku yi hakan ba ne. Mace abin da aka santa da shi juriya ne a zamantakewa, don mun fi maza juriya. Abin da muke iya jurewa a zamantakewa, wallahi maza ba su iya jure rabi. Gashi kullum mu ne a gida kuma mu ne ake cizguna ma. Saboda me? Ko da mace ta ɓata maka rai, kana fita waje, ƙila kana da 'yan mata 10 ko 20, za ka kira wancan, wancan in bata gaya maka magana mai daɗi ba, wancan za ka gaya mata, za ta gaya maka magana mai daɗi, za ka manta da matanka ta ɓata maka rai. Amma kai fa idan ka ɓata mata rai, babu wanda za ta gani. Ƙila TV ma ba ta da shi a gidan. Sai dai ta zauna da wannan ɓacin ran har ka dawo ka dasa mata na yamma. Ya za a yi mata ba za su dinga paralyze ba? Ya za a yi ciwon zuciya ba zai dinga kashe mata farar ɗaya ba? Allah ya sa mu dace. Abu na tara, ko in ce kuskure na tara a cikin kurakuranmu guda 12 da za mu lissafo, shine kar ka kasance mara yabo. Rashin yabo bai yi ba. Mata muna son a yaba mana, muna son a yaba mana sosai. Idan an yi kitson nan, ka shafa kan nan ka ce, "Kai wance, kitson nan ya miki kyau." Ko da kai a zuciyanka ba haka ba ne, ka ce ya yi kyau. Idan ta tsuguna ta gaishe ka, ka ce, "Na gode, Allah miki albarka." In ruwa ta baka, ka ce, "Na gode." Wallahi za ta ji duk duniya ta fi kowa sa'an miji. Ko da baka mata komai, wannan ma kawai ya isa. Wannan kaɗai idan kana ma mace ko, za ka iya riƙe ta a gidanka. Za ka iya riƙe ta a gidanka. Saboda mu mata taushin zuciya gare mu. Allah ya sa mu dace. Abu na 10 shine faɗar mummunan magana akan matarka, tsohuwar matarka ko tsohuwar budurwanka. Idan ka zauna kana kushe tsohuwar matanka, ita bata taɓa maka abin kirki ba ne a zamantakewanka da ita. Idan ka zauna kana kushe tsohuwar budurwanka, ita bata taɓa maka abin kirki ba ne a zamantakewanku da ita. Ka san me zai zo zuciyar matan da kake gaya ma haka? Ita ma wata ranar, duk ranar da tsautsayi ya sa kuka rabu, haka za ka zauna kana zaginta, kana muzanta ta, kana faɗan baƙaƙen maganganu a kanka. Tun daga ranan za ta ɗaura ɗamara rabuwa da kai. Akwai matan da za su yi haka. Akwai kuma matan da za su dinga shuka maka rashin mutunci saboda wannan maganganun naka, suna tunanin cewa ai ko na kyautata mishi, duk ranar da ba ni zagina zai yi, so gara in ma yi mishi abin da zai zage ni. Kaga kai ka zubar ma da kanka da mutunci. A zamantakewa kwata-kwata bai kamata ka dinga kawo past tense ba.
Abin da ya wuce ya riga ya wuce, bai kamata ka dinga kawo shi ba. Ko na alkhairin ne ko na sharrin ne, duka zai jawo maka matsala a zamantakewa. In yaban matanka kake yi na baya, shi ma matsala ne. Za ta ga duk cewa duk abin da take yi maka ba ta burge ka, saboda ba haka matanka take yi maka ba. Wannan magana yana kamanceceniya da magana da na yi a baya. Maza, mu dinga kulawa. Kuskure na 11, wanda shine na kusa da ƙarshe a cikin kurakuran da muke yi a zamantakewa: rashin kawar da kai akan dukiyar matarka ko budurwanka da samunta. Akan dukiyarta ko samunta, ka kawar da kai, ka ji kaman baka ji ba, ka gani kaman baka gani ba, ka daina tambayanta ya kika yi da abu kaza, ko me abu kaza, yaushe za ki samu abu kaza, ko a'a kina da kaza. Ba ruwanka da wannan. Idan kana yin wannan fa, za ta ji cewa ba don Allah kake son ta ba, wato kana son ta ne ko da tattali ne yasa kake tambayanta fa. Mu mata ƙananan ƙwaƙwalwa ne da mu. Za ta ji cewa kawai kana son ta ne domin wannan abun, tunda ka damu da shi. Amma in ka kawar da kai, kai banza da ita da dukiyanta, maganan dukiyanta kai ba ruwanka da shi, hakkinta ne ka sani a kanka, kuma ka sauke mata daidai gwargwado, wallahi za ku zauna lafiya. Inda baka zata ba ma za ta iya ɗauko dukiyanta baka, saboda ta yarda da amananka. Amma ka matsa mata da shishigi da bincike, za ta fara tunanin wannan kar ma ya zo ya kashe ni saboda dukiya. Wannan gaskiya ne fa, ku yi haƙuri in maganganu na sun ɓata muku rai, amma gaskiya ne kawai da ke faɗa abin da yake faruwa ne. Kuskure na 12, wanda shine na ƙarshe a cikin wannan bidiyo namu, shine kawar da kai daga alamomin rashin karɓuwa. Kana tare da mace ko budurwa ko mata, tana ta nuna maka alamomin rashin ita fa wannan zaman bata ji a jikinta ba, a'a, ko wannan soyayyan ban ji a jikina ba, tana ta nuna maka alama, kai kuma ka riƙe kana so wannan zamantakewan naku yayi tsawo. Kana cutar da kanka, kana cutar da ita. Bai kamata a ce, ko don lafiyanka, bai kamata a ce ka kau da kai ba. Duk inda wannan ta ce ba ta yi da kai, akwai fa miliyoyi a waje da suke nan kuma a shirye suke su zauna da kai a yanda kake nan. Amma sai namiji ya riƙe, ko a'a mace ta riƙe, ta jajirce ko ya jajirce sai fa an zauna tare. Ba a haka. Garin jajircewan nan akan samu matsala. Idan budurwanka ne, gara ma in mata da sauƙi. In Allah ya taimake ka, ka dinga bincike, ka dinga bincike, ka dinga bincike, ka gano cewa ga abubuwan da kake yi mata wanda ba ta so yasa take gudun relationship ɗin nan, ka bata lokaci, kuka zauna kuka fahimci juna, wanda mazan ba sa yin hakan, za ku iya ci gaba da zama. Amma budurwa da ta fara nuna maka fa, ka tabbatar da ta fi hango ne fa. Ƙila ta hango wani mai maiƙo ne wanda ya fi ka, wanda ya fi ka hidima. Ya kamata ka sama ma kanka sauƙi, ba maganan kau da kai a wannan. Duk wani alama da ta nuna maka, ɗauke shi, kai noting ɗin shi, ajiye shi, kai ta tarawa, kai ta tarawa, kai ta tarawa. Duk lokacin da suka kai alamomi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, ka haƙura, ka haƙura. Allah ya haɗa kowa da rabansa na alkhairi. Wannan shine ƙarshen bidiyo na, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Sunana Fatima Jibrin, ku kasance tare da mu a bidiyon mu na gaba da yardan Allah.